Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jihar Legas. Majiyoyi sun tabbatar da cewa Shekarau na shirin komawa APC gabanin zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara. Rikicin siyasar Kano na ƙara tsananta bayan sauye-sauyen jam'iyyu da Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf suka yi. Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau na dab da kammala shawarwari domin komawa jam'iyyar APC gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Rahotanni sun nuna cewa tsohon ministan ilimi ya yanke wannan shawara ne bayan ganawa daban-daban da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. An rahoto cewa tsohon gwamnan jihar ya kuma gana da gwamna Abba Kabir Yusuf yayin da ake shirin zaɓen 2027. An rawaito cewa Shekarau ya gana da Tinubu a Lagos lokacin hutun Ista domin tattauna yadda za a ƙarfafa APC a Kano. Haka kuma gwamna Abba Kabir Yusuf tare da shugaban APC na Kano Umar Haruna Doguwa da kwamishinan sufuri Haruna Isa Dederi sun ziyarci Shekarau a gidansa domin jawo shi APC. Wani rahoto ya bayyana cewa gwamnan ya gana da Shekarau a Abuja kafin ya dawo Kano a wani mataki na neman jawo shi cikin APC. Wata majiya ta kusa da Shekarau ta tabbatar da ganawar, tana mai cewa tana daga cikin shawarwarin da ake yi domin lallashin tsohon gwamnan ya koma APC. Ganawar da Kwankwaso ya yi da Shekarau, ziyarar ta zo ne makonni 2 bayan Rabiu Musa Kwankwaso ya gana da Shekarau yana ƙoƙarin jawo shi zuwa ADC. Sai dai Kwankwaso ya samu nasarar jawo tsohon mataimakin gwamna Nasir Yusuf Gawuna, wanda ya koma ADC bayan ya bar mukaminsa na gwamnatin tarayya. A watan Fabrairun shekarar 2026 ne siyasar Kano ta rikice bayan gwamna Abba Kabir Yusuf ya rabu da Kwankwaso domin karɓa iko da tsarin siyasa sakamakon rikicin NNPP. Duk da suka daga wasu magoya bayan Kwankwasiya, daga baya Kwankwaso ya bar jam'iyyar NNPP zuwa ADC domin ƙarfafa jam'iyyarsa. Shekarau ya taɓa kare matakin Abba Kabir Yusuf na sauya sheƙa, yana mai cewa hakan ya yi daidai da abin da Kwankwaso ya taɓa yi a baya. Mai magana da yawun Shekarau, Sule Ya'u Sule, ya ce har yanzu ana shawarwari kuma za a sanar da mataki na gaba nan gaba. Har yanzu ana sa ido da kuma dakon ganin wace jam'iyya ce Shekarau zai koma, duk da cewa alamu sun nuna cewa ya karkata zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Kano da Najeriya.